Zan yi bayani akan abincin safe wanda baya da tsada, mai arha. Yawancin abinci da ake amfani da shi wanda ake gani mai tsada, za ka gani su ne ma wanda suke kawo illa. A soya wannan, sa cream, duk wayannan su ne suke kawo damuwa. So yau zan yi bayani akan abubuwan da za ka yi amfani da shi yana da inganci kuma baya da tsada. A cikin abincin safe da za ka iya amfani da shi wanda yake da inganci baya da tsada shine in za ka yi kunun jan dawa. Jan dawa ya fi sauran dawa yawan protein, ya fi sauran dawa yawan vitamins da minerals, kuma musamman in an nika dasa. In ka nika dasa ka yi targe ka yi kunu, za ka iya amfani da shi tare da alalle ko kuma kosai wanda bai sha mai ba, ko kuma za ka iya amfani da kuli-kuli. In ka haɗa abubuwan da za ka yi amfani da shi kai wannan breakfast ɗin, za ka gan cewa baya da tsada. Na biyu kuma shine za ka iya yin kunun gyaɗa. Kunun gyaɗa, ku sani cewa yana da inganci don gyaɗa yana da protein, yana da mai mai kyau, ko da shike yana da ɗan cholesterol amma ba sosai ba ne. Banda haka kuma yana da vitamins, yana da minerals. In za a sa shinkafa, a sa kaɗan don shinkafa tana da siga, kar a sa shinkafa da yawa a ciki. In ka yi amfani da wannan tare da abubuwan da na faɗa ɗazu kamar kosai, alalle ko kuli-kuli, ka ga za ka samu biyan buƙata. Kamar balanced diet ne ka yi amfani da shi. Banda haka kuma za ka iya amfani da ɗumame. Waye ce ba za a ci ɗumame ba? Abin da ya rage jiya, in an ajiye shi yadda ya kamata kuma an dafa yadda ya kamata, za a iya amfani da shi. Amma ku tabbatar komai da ake ci ana ci ɗan daidai, ba da yawa ba. Kuma sai a sa miya da yawa, ko miyan kuka ne ko miyan kuɓewa ne. Mutum baya da kuɗin farin nama kamar kifi, kaza, talo-talo, kana da kuɗin sayan koyi, ko koyi guda ɗaya 200 ne ko 250, ya danganta daga inda kake zama. In ka dafa shi ka yi amfani da shi, zai baka protein da kake buƙata. Ko crayfish ne ma aka sa, kaga an samu protein. Banda haka kuma in kana da dankalin Hausa, kamar in an ce dunkulen hannunka dankalin Hausa, in an dafa shi sai a yi miyan alayyaho. Miyan alayyaho sai a nemi protein da za a sa, ko crayfish ko kuma a yi amfani da koyi guda ɗaya. Banda haka kuma za a iya yin masa. Amma mun fi son masan masara don ka san masara bai kai ita shinkafa yawan siga ba. A nika shi kar ya yi laushi da yawa, a yi masa kar a sa siga, sai a yi miyan alayyaho a ci da shi. Inda hali a nema protein wanda baya da tsada, a dafaffen koyi ko kuma ita crayfish, sai a amfani da shi. Kaga an samu breakfast mai inganci wanda za ka samu carbohydrate, za ka samu ganye daga miyan ganye da ka yi ko miyan kuka ko miyan kuɓewa, kuma za ka samu protein daidai gwargwado. Don haka wani bayani cewa masu ciwon shuga ba za su iya rayuwa ba, rayuwansu sai suna da kuɗi, gaskiya ba haka ba ne. Ku bi wayannan, in kun yi amfani da shi suna da inganci kuma za su taimaka ma rayuwanku.